Har da bai da lafiya, Aisha radiyallahu anha tana karantawa sau uku suratul Ikhlas ta tofa a hannu, sannan kuma hallo suratul Falaq da suratul Nas ta yi sau uku, sai ta shafa ma manzo Allah sallallahu alaihi. A wata ruwaya ya zo akan cewa tana ɗaukan hannun manzo Allah ta yi mishi shafa mishi. Gaske maka da maholke-maholken wanda baka jin daɗin su, kiyaye wannan suratul Ikhlas sau uku ka tofa a hannunka, Falaki, Nasi, kowanne uku uku, ka shahe abin da ya sara da jikinka, za ka tashi kamar yadda ka kwanta lami lafiya. Kuma ‘'ya'yanka ma ka dinga yi musu, kana shafa musu. Sai manzala sun sama ya kasance yana yi da bai da lafiya, Aisha ya take mushi. Wani yake nuna cewa ana yi wa wani, kuma malamai suke cewa ana ruqiyya da ita, suratul Ikhlas da wannan ma'awuzatain ana ruqiyya da su. Ka yi wa mutum ruqiyya wanda bai da lafiya, ciwon kai, masassara ko aljani ko makamanta haka, ana yin ruqiyya da suratul Ikhlas da mu'awwidatain, Falaki da Nasi. Almuhim, wannan sura nan tana da muhimmanci, tana da daraja gaske, tare da cewa alfaz ɗinta kaɗan ne kuma ba komai bai bata muhimmancinta, muhimmancin aqida. Sai wata lafita da manzon sama ce ta adilu sulusul Qur'an, tana daidai da rabin Alqur'ani. Malamai suka yi bincike suka ga ɗaya daga cikin kaso uku na Alqur'ani. Malamai suka yi bincike suka ga Alqur'ani dukkanin abin da yake cikin shi bai wuta daga ababe guda uku. Hukunce hukunce guda uku ne duka Alqur'ani yake magana a kansu. Hukuncin da ya shahi aqida, ƙudiri, aqida ta musulunci, hukuncin da ya shahi ɗabi'u kyakkyawa, akhlaq, hukuncin da ya shahi fiqh. A Alƙur'ani ko ka samu hukunci da ya shahi aqida ta musulunci, ko ka samu hukuncin da ya shahi ɗabi'u kyakkyawa, yin gaskiya da makamantan haka, da ladabi da biyayya, ko ka sami hukuncin da ya shahi fiqh, hukunce hukuncen sallah, hukunce hukuncen raba gado, aure da sauransu. To suratul Ikhlas ta ɗauki maudu'i ɗaya ne tana magana a kai, tana magana akan aqida. Kenan ya ga wannan wani waje ne da malamai suka ce ta wannan gurin ne manzo Allah sallallahu alaihi tana daidai kaso ɗaya daga cikin kaso uku na Alqur'ani. In kaga suratul Ikhlas tana da muhimmancin gaske, kuma riko da aqida ta ɗauka daga sunanta ma malamai suka sanya mata suna suratul Ikhlas. Lura da ma'anar da take ɗauka, tana bayani ne akan tauhidi. Shi kuma gaya na tauhidi, makura na tauhidi, manuwa ta ƙarshe na tauhidi shine al-ikhlas, kaɗaita Allah maɗauki sarki da ibada shi kaɗai. Wanda kuma al-ikhlas shine wanda aƙida ta musulunci take so ta haƙƙaƙa ta hanyar tauhidi na da yake suna uluhiyya. Ibadar da za ka yi, kada ka gwamaya, kada ka cakuɗa wani Allah a ciki, ka yi wa ita domin Allah, lillahi shi kaɗai. Wa ma umiru illa liya'budullah.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Allah maɗauki sarki yana ba da labari akan Yahudawa. Sai Allah maɗauki sarki ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Ba a umarce su ba sai dan su bautawa Allah suna mai tsantsar ta ibada ga Allah shi kaɗai. Mukhlisina lahu din, suna masu yin ikhlasi. Kaga Yahudawa da Nasarawa an umarce su su bautawa Allah shi kaɗai. To haka mu ma a addinin musulunci, ala lahu dinul khalis, Allah kaɗai ake ma ibada tsantsa, shi kaɗai ake bauta ma. Kenan ibada ana kaɗai ta Allah shi kaɗai. Ba za ka yi ibada ba ka bauta wa nan Allah. In kai haka ka yi shirka, ba kuma mai hudda mutum daga musulunci. Ba za ka yi ibada ba domin Allah, amma ka dinga ƙawata ta don wani ya gani ya yaba, ka yi riya. Riya kuma ƙaramar shirka ce, tana kaiwa zuwa ga babbar shirka. Ba za ka yi ibada ba domin Allah, daga baya ka dinga ba da labari don wani ya ji ya yaba, ka yi sum'a. Sum'a wani nau'i ne na riya. Idan kaga ikhlasi yana hana ka ababe guda uku: yana hana ka shirka, ka bauta wani Allah, yana hana ka yin riya, Ka yi abu don wani ya gani ya yaba, ka yi shi don Allah, amma kuma kana so wani ya yabe ka ka ji daɗi, ya ganka kana yi ya yabe ka ji daɗi.